Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga ƙasar ta Najeriya, akan wato batun da a yanzu haka wato gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ke ƙaryatawa na zargin da wato ƙasar Amurka ke yi wa shugaban Najeriya da wato batun safarar ƙwayoyi a wato ƙasar ta Amurka. Wanda cikin labaran namu za ku ji dalili akan haka, da kuma batu a jihar Zamfara, wanda wato 'yan jihar na ci gaba da kokawa akan wato ci gaban wato farmakin wato 'yan ta'adda, da kuma batu akan wato hare-hare da ake ci gaba da zafafawa tsakanin wato mayaƙan wato ƙasar Rasha da kuma wato mayaƙan wato ƙasar ta Ukraine. Da sauran abubuwan da muke tafe da shi, har ziyartar wato tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari, wanda wato tsofaffin jigajigan wato jam'iyyar adawa da kuma jigajigan jam'iyya mai mulki ke ci gaba da yi. Ga dai labaran, mai sauraro, domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu na safiyar yau.
Shugaban Ecuador mai ci Daniel Noboa ya ce ya lashe zaɓen shugaban kasa mai cike da tarihi bayan da aka ayyana shi a matsayin wanda ya yi nasara a zagaye na biyu na zaɓen, inda ya samu kashi 56 na ƙuri'un da aka kaɗa. Shugaban ƙasar mai shekara 37 ya ga masu zaɓe sun yi na'am da tsauraran matakansa na murƙushe kasurguman masu hada-hadar miyagun ƙwayoyi da ƙungiyoyi masu aikata laifuka. Abokiyar karawarsa a zaɓen, Luisa Gonzalez, ta ce bata amince da sakamakon ba, tana ikirarin an tafka magudi, sai dai bata bayar da hujjar faɗin haka ba. Ta dai ce za ta nemi a sake ƙidaya ƙuri'un.
Yo sí denuncio ante mi pueblo, ante los medios.
Ta ce ina Allah wadai a gaban al'ummata da kafafen watsa labarai da kuma duniya cewa Ecuador ta kasance ƙarƙashin mulkin kama karya, kuma muna fuskantar magudin zaɓe mafi muni a tarihin Ecuador. Kasuwannin hannayen jari a Asiya yau Litinin sun farfado bayan da Amurka ta tsame wasu kayayyakin latironi, har da waɗanda ake shigar da su ƙasar daga China, daga jerin harajin da shugaba Trump ya kakaba, amma na wani ɗan lokaci. Kamfanonin sayar da wayoyin Apple, Foxconn da Quanta sun samu tagomashi, sannan kasuwar hannun jarin China da Hong Kong sun farfado bayan gagarumar asarar da suka tafka a makon da ya gabata. Matakin na Trump ya haɓaka hannun jarin kamfanonin fasaha. Masana sun ce kalaman na Trump dabara ce ta sassauta matsi kan muhimman bangarori. Shugaban China Xi Jinping ya yi kira da a ƙara zurfafa alakar tattalin arziki da Vietnam da kuma haɗin kai tsakanin su gabanin rangadin da zai kai ƙasashe uku na yankin kudu maso gabashin Asiya farawa daga yau Litinin. Zai gana da takwarorinsa na Vietnam da Cambodia da Malaysia a abin da ya Beijing ta kira bulaguro mai mahimmancin gaske don tabbatar da zaman lafiyar yankin. Mr. Xi ya kuma yi kira da a samu haɗin gwiwa kan tsarin 5G mai bayar da damar saukewa da ɗora saƙonni cikin matuƙar sauri a intanet da ƙirƙirarriyar basira, inda kuma ya yi gargaɗi kan batun ƙaƙaba haraji daidai lokacin da ake samun takun sakar kasuwanci tsakanin China da Amurka. Beijing tana neman dasa kanta a matsayin amintacciyar ƙawa a ɓangaren tattalin arziki. To, labaran na zuwa ne daga nan BBC. Shugaba Volodymyr Zelensky ya yi kira ga takwaransa na Amurka Donald Trump da ya kai wa Ukraine ziyara domin ya gane wa idansa taɓargazar da Rasha ta yi a ƙasarsa sakamakon mamaya. Mr. Zelensky ya yi kalaman ne a tashar CBS sa'o'i bayan da makamai masu linzami na Rasha da ke gudu kamar walƙiya suka yi sanadin mutuwar mutum 34 a yankin Sumy. Shugaban na Ukraine ya ce kafin a soma tattaunawar zaman lafiya da Rasha, ya kamata shugaba Trump ya je ya gani yadda aka lalata asibitoci da majami'u da kashe ƙananan yara.
We want you to come to see.
Zelensky yake cewa muna son ka gane wa kanka, kana tunanin ka fahimci abin da ke faruwa a nan? Mun mutunta matsayarka, amma ina roƙon kafin a ɗauki kowane irin mataki ko tattaunawa, ka zo ka ga ɓarnar da aka yi. Mr. Trump da kanshi ya kira harin na Sumi a matsayin mummunan lamari, duk da an faɗa masa cewa Rasha ta yi kuskure ne wajen kai harin.
Wata mai magana da yawun Hukumar Lafiya ta Duniya ta shaida wa BBC cewa yanayin da likitocin da ke asibitocin Gaza ke ciki sun wuce a misalta. Margaret Harris tana magana ne bayan da wani likita a asibitin Al'ahli ya ce makamai masu linzami na Isra'ila sun lalata sashen bayar da kulawa ta musamman na asibitin. Isra'ila ta ce ta kai harin ne kan wata cibiyar Hamas, amma bata bayar da hujja ba.
Medical facilities are protected infrastructure.
Ms. Harris kenan take cewa cibiyoyin kula da lafiya na da kariya a ƙarƙashin dokokin jin kai na ƙasa da ƙasa. A bayyane take ƙarara, bai kamata a kai wa cibiyoyin kula da lafiya hari ba. Ta ce likitocin Gaza na gwagwarmayar yi wa gwamman mutanen da suka ji rauni tiyata sakamakon lugudan wutar na Isra'ila. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Rahotanni kuma, kamar yadda watakila wasu ku suka ji a cikin labaran duniyar, shugaban Ecuador mai ci Daniel Noboa ya ce ya lashe zaɓen shugaban kasa mai cike da tarihi bayan da aka ayyana shi a matsayin wanda ya yi nasara a zagaye na biyu na zaɓen, inda ya samu kashi 56 na ƙuri'un da aka kaɗa. Shugaban ƙasar mai shekara 37 ya ga masu zaɓe sun yi na'am da tsauraran matakan sa na murƙushe kasurguman masu hada-hadar miyagun ƙwayoyi da ƙungiyoyi masu aikata laifuka. Ga ƙarin bayani a rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Duk da wannan nasara da shugaban ƙasar na Ecuador ya samu a zaɓen, babbar abokiyar hamayyarsa daga ɓangaren masu tsatsauran ra'ayi, Luisa Gonzalez, ta yi watsi da sakamakon zaɓen, tana mai bayyana shi mai cike da magudi. Sai dai bata iya bayar da gamsasshiyar hujja kan zargin nata ba. Mr. Daniel Noboa, wanda ake yi wa kallon masanin tsaro, ya tafi da gwamnatinsa ta hanyar amfani da ƙarfin soji wajen yaƙi da gaggan ƙungiyoyin aikata manyan laifuka a ƙasar. Wata manufa da gwamnatinsa ta ce za ta ci gaba da ita. Da yake jawabi ga magoya bayansa a Olan Santa Elena, ya ce nasara ta samu.
Esta jornada ha sido histórica. Esta victoria ha sido histórica también.
Yau ranar tarihi ce, wannan nasara abar tarihi ce matuƙa, kuma nasarar tana nufin abubuwa masu yawa. Nasara ce ta samun miliyoyin ƙuri'u, wanda hakan ke tabbatar da waye ya nasara, kuma an samu hakan ne saboda irin juriya da aiki tukuru da kowannen ku 'yan kwamitin yaƙin neman zaɓe na kuka yi na ganin an samar da sabuwar Ecuador. Ecuador za ta kasance sabuwa. Ecuador ba za ta sake komawa baya ba. Ecuador dai na duban gaba ne, wanda kuma abu ne da ba za a same shi ba cikin sauƙi. Hanya ce ta samar da zaman lafiya, walwala da aikin yi. Yakin neman zaɓen da aka gudanar ya fi mayar da hankali ne kan durƙushewar tattalin arziki da karuwar rikicin masu dillancin miyagun ƙwayoyi, wanda ya sa Ecuador ta zama ƙasa mafi haɗari a cikin ƙasashen Latin Amurka.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da rahoton da ya haɗa mana. To, fadar shugaban Najeriya ta mayar da martani kan umarnin wata kotu da ya buƙaci hukumomin tsaron Amurka su fitar da bayanan sirri da ake riƙe da su a ƙasar na zargin shugaba Bola Tinubu da hannu a safarar miyagun ƙwayoyi a Amurka cikin shekaru fiye da 30 da suka wuce. Mai baiwa shugaban Najeriya shawara na musamman kan yada labarai Bayo Onanuga a cikin wata sanarwa ya ce bayanan da ake nema kan lamarin ba wani sabon abu ba ne, kuma ba a tuhumi shugaban da laifi ba. Saboda haka ba wani abin tashin hankali ba ne. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Wannan lamari dai da ke neman tamkar zunguro sama da kara ga shugaban na Najeriya, ko da yake dai fadarsa ta ce ba wani abin tayar da hankali ba ne, kasancewar bayani ne da kusan daman an san shi, wanda kuma bai tumi shugaban da laifi ba, har ma ya kai ga fadar shugaban ta yi martani, ya bujiro ne bayan da kotun gundumar Columbia a birnin Washington na Amurka a ranar Talata da ta gabata bayar da umarni ga hukumar binciken manyan laifuka ta Amurka FBI da hukumar yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ƙasar da sauran hukumomin tsaro da su fitar da bayanan bincike na sirri kan batun zargin Tinubu. Umarnin da ya biyo bayan karar da wani Ba'amurke Aaron Greenspan ne ya shigar akan hukumomin tsaro na Amurka a watan Yuni na 2023 kan 'yancin samun bayanai dangane da kin sakin bayanan bincikensu game da lamarin akan shugaba Tinubu da kuma wani Abiodun Abele a lokacin da ya kamata. Fadar shugaban na Najeriya dai ta ce ko gezau, wannan ba wani abin damuwa ba ne ko fargaba gare ta, kasancewar bayanai ne da tuni suke a bayyane ga kusan kowa. Hasali ma binciken hukumomin na Amurka bai tumi shugaba Tinubu da laifin da ake cewa ya yi na safarar miyagun ƙwayoyi ba. Ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaba Tinubu, barista Daniel Bwala, ya shaida BBC cewa wannan batu shirme ne kawai.
Shirme ne because wannan abubuwan da ake faɗa ɗin, kotu tun 2023 ta ba da oda kuma FBI ta releasing, kuma wannan document ɗin dama tana public domain ya kai kusan 30 shekara 30. Abin da ya faru a shi judgment na kotu ɗin, Suka ce duk mutanen da suka kai kara kotu, suka ce wai kotun ta gaya ma CIA, CIA ta kawo kowane takardu ko document da take da shi akan shi shugaban ƙasar Najeriya. Kotu ta ce wai a'a, CIA ba ta da komi a wurinta wanda za ta bayar as document. Therefore kotu ta ce CIA ku tafi ku manta da mutane. Den kotu ta ce to a FBI da DEA din kuma, in akwai abin da kuke so a yi releasing wanda bai shiga lokacin da aka yi releasing kwanakin bayan ba, ku zo ranar ta kwanan May 2, ku zo ku gaya ma a kotu don kotu ta gani ta ba da doka akan cewa a yi releasing. Takardun ya kai thousands of documents. Babu komin sabo a cikin magana.
To sai dai wasu na ganin in har wannan magana ba wani abu ne tashin hankali ga fadar shugaban na Najeriya ba, me yasa fadar ta tashi tsaye a kai har ma take mayar da martani? Barista Bwala ya ce ai gudun kada 'yan hamayya su ribaci maganar ne har jama'a su yarda da zancen.
To ka san Najeriya mu akwai abin da ka san abin da ake ce fake news. Kowane karyan da aka yi, in baka fita ka ce wannan karya ba, akwai mutane da muke kiransu unsuspected members of the society. Su za su samani abin da aka faɗan gaskiya ne.
Yanzu dai abin jira a gani shine lokacin da hukumomin tsaron na Amurka za su fitar da bayanan da suka rage in har akwai kan binciken shugaba Tinubun game da zargin safarar miyagun ƙwayoyi. Alabashi daga nan za a tantance tsaki da tsakuwa da kuma tasirin da zai iya biyo baya a kai. Muhammad Annur Muhammad, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
A dai Najeriya, tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari na ci gaba da karɓar manyan 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban a gidansa na Kaduna, wani abu da ke nuna irin rawar da zai iya takawa a zaɓen 2027 da ke tafe. A kwanakin baya ne ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC ta kai masa ziyara tare da neman cikakken goyon bayansa ga jam'iyyar gabanin zaɓen 2027. Daga baya kuma sai aka ga jagoran jam'iyyar hamayya ta PDP Atiku Abubakar da wasu jagororin adawa su ma sun ziyarce shi. Kwatsam kuma shi ma shugaban jam'iyyar APC mai mulki Abdullahi Umar Ganduje ya jagoranci kwamitin gudanarwar jam'iyyar, inda suka je suka gana da tsohon shugaban ƙasar. Ga rahoton Imam Sale.
Yadda ake ganin gaggan 'yan siyasar Najeriya daga dukkan jam'iyyu na ta Safa da Marwa zuwa wajen Buharin dai wata 'yar manuniya ce da ke nuna yadda duka ɓangarorin ke wasa wuƙaƙensu don ganin sun samu goyon bayan mutanensa, musamman ma a arewacin ƙasar, inda ake kallo a matsayin fagen dagar cin kowane zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya. Farfesa Abubakar Kari, masanin harkokin siyasa a ƙasar, ya ce duk da cewa akwai mutane da dama da ke ganin wallan tsohon shugaban ƙasar, to amma fa har yanzu Buharin ba kyalle ba ne, turmin atamfa ne a da'irar siyasar Najeriya.
Duk da yake goyon bayan Buhari ba zai iya sa mata irin dimbin ƙuri'un da da yake samu ba, jam'iyyar APC idan ya juya mata baya, wannan zai ƙarawa masu adawa da ita ƙaimi. Akwai gagagaggan hamshakan 'yan jam'iyyar wanda da su aka yi haɗaka, waɗansu kuma sun taka muhimmiyar rawa a wurin gina jam'iyyar, wanda yanzu kusan za a ce sun yi wa jam'iyyar yankan ƙauna, suna mata tawaye. Waɗannan mutane suna nan suna ta kulle-kulle, suna ta shirye-shirye na ganin cewa sai sun ga bayan Bola Ahmed Tinubu da kuma jam'iyyar APC. Buhari daman can shi ba mai maganganu da yawa ba ne, to amma rashin maganarsa da kuma rashin ya fito ya yi katabus ita kanta magana ne.
A cewar masanin, jagororin hamayyar da ke ta ziyartar Buhari na da manufa.
Babban al'amari ne a ce wani wanda ya shugaban kasa, kuma ma wanda ya mika mulki shekara 2 kawai da suka gabata, ya juya wa jam'iyyarsa baya. Abin da su Nasiru El Rufai da su Atiku Abubakar kenan suke so su nuna akan cewa ai ko shi Buhari ma baya jin daɗin abubuwan da yake faruwa yanzu. Idan suka cusa wannan ra'ayi ko tunani a zukatan mutane, wannan zai kasance wata babban nasara ta fannin propaganda.
To sai dai a cewar wani masanin siyasa a Najeriya, Dr. Ibrahim Baba Sha Tambaya, rawar da shugaba Buharin ya taka a lokacin mulkinsa ta sa yawancin magoya bayansa sun dawo daga rakiyarsa, don haka abin da 'yan siyasar ke yi tamkar sakin reshe ne suna kama ganye.
A lokacin da ya kasance shugaban ƙasa, mutane da yawa suna ganin cewa abubuwa suka dagule, ya ƙara zuwa ya maye wasu shekara 4, ya zama shekara 8, abubuwa suka ƙara taɓarɓarewa. Ya miƙa mulki kuma ya dasa ƙasar a wani turba na gurguzu. Saboda haka su waɗannan 'yan siyasa masu bibiyarsa zai fi kyautuwa su mai da hankali ga bibiyar jama'a da kuma dasa tafiyar siyasarsu a cikin jama'a.
Wata majiya da na zanta da ita a kwamitin gudanarwar jam'iyyar APC mai mulki dai ta bayyana cewa shugabannin jam'iyyar ba sa jin daɗin yadda tsohon shugaban ƙasar ke sakin jiki da wasu jagoran adawa. Sai dai wasu makusantan tsohon shugaban ƙasar na cewa a yanzu ya zama dattijan ƙasa, don haka ƙofarsa a buɗe take ga kowa da kowa. Wata sanarwa da a baya-bayan nan mai magana da yawun tsohon shugaban Malam Garba Shehu ya fitar, ta jaddada mubaya'ar Buhari ga jam'iyyarsa ta APC. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To masu sauraro, kamar yadda kuka ji a cikin labaran nan, irin waɗannan abubuwa na ci gaba da wakana a ƙasar ta Najeriya na wato ziyartar wato tsohon shugaban Najeriya, wato Janar Muhammadu Buhari. Ko menene fa'idar hakan wanda wato jigajigan wato jam'iyyun adawan na ci gaba da yi da kuma wato jigajigan jam'iyyar wato APC mai mulki? Wanda wato suna ganin hakan tasiri ne ga wato jam'iyyu da suke wannan abu. Sai dai wato suna ganin cewa shi kanshi tsohon shugaban na Najeriya, wato Muhammadu Buhari, yana cikin wato shugabannin da suka gurgunta wato ƙasar ta Najeriya har ta kai wato wannan mummunan hali da take ciki a yanzu haka. To masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafe da shi kenan a cikin labaran namu na safiya. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta yi mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.